Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallo da sauraro. Sunana Dr. Bashir Yusuf Yunusa, kuma ni ne CEO, Managing Director na Kano Wellness Plus, kuma a lokaci guda ni ne Cancer Coordinator na Ministry of Health, Kano State. So alhamdulillah, wannan tambaya ce mai matuƙar amfani domin za ta buɗe ilimi so that kowa ya san yadda ya kamata ya bada gudunmawa. Kamar yadda muka san shi zazzaɓin cizon sauro wanda ake kira malaria a turanci ko a likitanci, cuta ce da ta shafi abin da ake kira sub-Saharan Africa, wato wajen tropical climate, saboda yanayin ruwa da yanayin zafi da yanayin al'umma da kuma yanayin tattalin arziki. So abubuwa da yawa sun haɗa suke bayar da wannan abin da har yau ya ƙi ci ya ƙi tura, wato har yau ba an kasa eliminating duk da ƙoƙari da ake yi na hukumomin duniya da masu tallafawa da masu taimako da gwamnatoci da ɗaiɗaiku. So na farko shine akwai abin da muke kira biological factor, wato ita kanta parasite ɗin yawanci a sub-Saharan Africa Allah ya yi ta, wato ita falciparum ɗin, wato malarial parasite ɗin. So shine number one, kasancewarta Allah ya sanya ta a wannan region ɗin. So tunda muhallinta ne, a wurin take rayuwa, take abubuwa, kuma da sauro, sauro shi kuma shi ke ɗauke da ita. So ga sauraye iri-iri, wanda female anopheles shi yake ɗauka, wanda shi ita kuma abincinta jini ne. A ina kuma za ta samu jini? A wajen ɗan adam. So dole ta je ta nemi abincinta. In the course of neman abinci take saka wannan parasite ɗin. Wannan shine biological factor da yake sawa. Sai climatic da environmental condition, kasancewa sub-Saharan Africa akwai zafi, akwai ciyawa, akwai ruwa da ake yi, akwai kuma rashin yanayin magudanan ruwa da taruwar ruwa da ƙazanta da datti. To duka wannan yana taimakawa sauro ya hayayyafa. In ya hayayyafa ya ɗauki wannan cutar ta parasite ta malaria, ya ɗauke ta ya kai ta inda ya kamata. So wannan shi ma yana playing role. Akwai socio-economic factors, shine tattalin arziki. Mutane irin muhalli da suke zama, za ka ga wasu ba net, ga kwata, ga ruwa, ga ƙazanta, ga al'adu, duka waɗannan suna yin playing role. Ga kuma tattalin arziki, mutane ba za su iya siyan magani ba ko kuma su kwana a net. Har ma wataran in gwamnati ta fitar da maƙudan kuɗi an raba net, at the end kasuwa suke kaiwa domin ba su san mahimmancin shi da amfaninsa ba, kuma rigakafi ya fi magani. Akwai kuma healthcare system a Africa generally, ba a Najeriya ba, is very weak and poor, kasancewa abubuwa sun masa yawa da ƙarancin kuɗi da ake zubawa a gwamnatoci a matakai da yawa, da kuma rashin dai mai da hankali ɓangaren bincike da awareness, wato faɗakarwa, duk da ana ƙoƙari a TV, a rediyo. To amma shi ma wannan saboda demand da population yake ƙaruwa, so shi ma yana haifarwa. Then ga abin da ake kira population dynamics, kullum ƙaruwa ake, na birni, na ƙauye, na karkara, ga annobobi kala-kala, yaƙe-yaƙe, refugee, IDPs ko ina. So wannan yana exposing ɗinsu mutane su zama suna kwana a waje, sauron ya samu dama ya cije su, ko kuma a haifi yara a sake su a titi a cewa su je su ci da kansu, samarwa da kansu muhalli. So duka waɗannan abubuwa ne da suke exposing ɗin mutane to wannan cizon da kuma cutar. Kuma yana ɗaya daga cikin leading cause abin da yake jawo mace-mace na mata masu ciki da ƙananan yara, saboda illarta tana jawo abin da ake kira anemia, wanda in aka yi classifying ɗinta as severe, so tana jawo jijjiga ma ga yara wasu, tana jawo ɓari da sai ana ƙarin jini. Ga cost of treatment, wato ka ma ga jami'in lafiya ya yi bincike ya gano shin ita ce, a ɗora ka a right treatment, nan ma saboda tattalin arziki shi ma yana ƙara wahalhalu. Ga kuma fake magunguna da yawa da suke kasuwa suke circulating, a ta treatment, treatment failure.
In an zo wannan season ɗin, daga lokacin da aka fara ruwa, May up to September, za ka ga lokacin peak ɗinta ne, saboda lokacin sauro yana ta haihuwa, akwai ruwa, ga ambaliya, ga shi yawanci drainage system a Africa in an yi ruwa za ka ga ya taru, wani sai ya yi sati, mutane ba su damu su gyara ba, su kula da shi, ga ciyayi, ga ƙazamta, ga rashin ilimi a wasu fannika. So duka waɗannan abubuwa su suke contributing zuwa wannan matsalar. So alhamdulillah dai yanzu ana ta ƙoƙari na faɗakarwa, na wayarwa da kuma malaria vaccine. To however, saboda yawa ba kowa ne zai sami ilimin ba da kuma waɗannan magungunan da kuma vaccine ɗin da sauransu. So kira da zan yi ga al'umma shine duk halin da muka tsinci kanmu mu kasance masu tsafta ta muhalli da ta jiki, mu dinga amfani da gidan sauro. Idan za mu zauna hira da daddare, mu zama mun sa kaya mun rurrufe jikinmu. Haka yara in za su kwanta su ma a sa su cikin gidan sauro. Ana fara jin zazzaɓi, a yi maza-maza a je wajen jami'an lafiya. Kuma masu kuɗi da kamfanonuwa su dinga taimakawa ana yin outreach a wannan seasons ɗin. Outreach shine zai taimaka ya kai wa mutane lafiya har unguwarsu, har gidansu, cewa mutane su fito a gwada su, a ba su magunguna, ba sai sun kwantar da su ba. Female Anopheles ita ce take shan jini, duk da suna shan jini, amma ita take ɗauke da wannan malarial parasite ɗin. So ita ma tana taimakawa wajen completing cycle na shi parasite ɗin, malarial parasite. So a cikin cikinta, in the course of tana shan jini, dole za ta shiga ta kammala cycle ɗinta a jikin ɗan adam. So shine idan ta shiga bayan shi ita jini ta zo sha, in the course of shan jini sai ta saka parasite ɗin. Shi kuma parasite ɗin yana buƙatar jikin ɗan adam ya ƙarasa rayuwarsa. So shine yake wasu ya bi jini, ya dagargaza jini, wani ya tafi hanta har ya kammala ya dawo. So a nan ne mutum in ya fara jin zazzaɓi, to abubuwa sun yi nisa. So wannan bincike ya tabbatar cewa mace ita take ɗauke da wannan parasite ɗin. Ita kamar mota ce. So ita ma shiga Allah yake sa ta shiga domin ta ƙarasa rayuwarta. In ta zo shan jini sai ta zuba, sai ta ɗauki sabon jini. So haka cycle ɗin yake ƙara yake. So mace ce take ɗauka ba namiji ba. Amma dai rigakafi ya fi magani. Ba za mu zauna mu ce komai gwamnati za ta yi mana ba, dole sai mun tashi mun ɗauki ragamar lafiyarmu, domin sai da rai da lafiya za ka nemi duniya da lahira. So wannan a taƙaice, insha Allahu na san ‘yan uwa za su fahimta daidai gwargwado, kuma zai kawo rage mace-mace na yara da ɓari da wahalhalu na wannan cizon zazzaɓi, domin duk shekara ne yawanci za ka ga gidaje sai an yi saboda waɗannan dalilai da na faɗa.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.